Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni na Ammar Abdul Mu'min Muhammad. ‘Yan uwa, bidiyo ya gabata inda muka fara bidiyo akan yadda ake sallah a aikace. A baya mun yi episode 1, kashi na ɗaya. Yau insha Allah za mu ci gaba da koyar da sallah a aikace insha Allah. Wannan bidiyo namu na yau insha Allah shine kashi na biyu a ɓangaren yin sallah a aikace. Wanda suke bibiye mun ba ku manta ba, a bidiyon mu na baya mun kwatanta yadda ake kabbara. Mun tsaya a iya kabbara kawai. Muka ce kabbara iri nawa ce jama'a? Muka ce iri biyu ce wadda tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta farko muka ce akwai ɗaga hannu har zuwa mankibai, sai tunka faɗu, shine mutum ya ɗaga haka, Allahu akbar. Na biyu muka ce akwai ɗagawa saitin kunnaye, wanda mutum zai ɗaga haka saitin kunnaye, Allahu akbar. Wanda muka ce su ne kalaluwa guda biyu yanda ake ɗaga hannu insha Allah. Yau a wannan bidiyo insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ƴan uwa, abin tambaya, shin kabbara Allahu akbar ana faɗin ta ne tare da ɗaga hannun, ko kuma ɗaga hannun na riga ya faɗin kabbara? Ƴan uwa, kabbara tare da ɗaga hannu iri uku ce. Ta farko akwai yanda kana hudin kabbarar tare da ɗaga hannu. Misali, Allahu akbar. Kaga faɗin Allahu akbar tare da ɗaga hannu sun tafi mai a tare. Akwai kala na biyu, ma'ana ɗaga hannu ya riga kabbara. Misali, Allahu akbar. Kaga a nan me ɗaga hannu ya riga kabbara. An gane ko? Akwai kuma kala na uku, kabbara ta riga ɗaga hannu. Allahu akbar. Kaga nan ɗaga hannu ta riga me kabbara. Da haka iri uku ne. Akwai ɗaga hannu tare da kabbara, Allahu akbar. Akwai kuma Allahu akbar. Akwai kuma me Allahu akbar. An gane ko? Kala uku. Da haka masu yin haka, don za ga wasu sun haka, ba daidai ba ne. Akwai wanda ga sun yi haka, ma'ana sai ya wani haka, Allahu akbar. Akwai wani za ga ainihin kabbarar ma ka rasa maya ne ai yake yin ta. Wani kuma za ga haka, Allahu akbar. Wani kuma za ga ainihin ma'ana shi ka rasa ma wanne yake haka, Allahu akbar, kamar yadda muka kwatanta a baya. To duka wannan ba a yi. Masu yin wannan kuma haka ɗin nan duk ba daidai ba ne, da masu yin haka duk ba daidai ba ne, duk bai tabbata a sunna ba. Wanda ya tabbata sunna shine wannan kalan da muka kwatanta insha Allah. Yawa, yanzu a sallah kayi kabbar harama, ka shigo sallah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa miftahu salat at-tahur wa tahliluha wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Annabi ya ce mabudin sallah tsarki, mafarin takabbara. To yanzu ai ka kabbara ka fara sallah. Yanzu kawai abin da ya kamata mutum ya samu shine at-tuma'nina, nutsuwa. Ka samu nutsuwa a cikin sallah, wajibi ne ka samu nutsuwa, ko mu ce rukuni ne. Yanzu ka yi kabbara, duk wani abu da yake zuciyarka ka fitar da shi, ma'ana ka halarto zuciyarka zuwa ga Ubangiji. Ya zama to yanzu ka yi kabbara, babu abin da za ka halarto in ba Ubangiji ba. An gane ko? Yanzu na kabbara harama, me ya rage? Shine kama hannu. Ƴan wa, kama hannu a sallah alqabdu sunna ne, qabalu sunna ne. In ji ba wai ce qabalu, qabalu sunna ne. Wanda hadisi ɗaya na bin ɗaya, sahabbai guda 17 suka rawaito hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzan idan yana sallah yana kama hannu. Amma wallahi alazim ba rawaito hadisin da annabi yayi sallah bai kama hannu ba, wallahi babu shi. Hadisi ingantacce dai babu. Kuma sahabi ɗaya na bin ɗaya, ɗaya, biyu, uku, har 17. Daga cikin sahabbai da suka rawaito hadisi annabi ya kama hannu akwai Wa'il bin Hajar, yake cewa shi ya gani da idan shi ne ma yake cewa manzala ya ɗaga hannunsa na dama ya ɗora saman hagu. Akwai kuma Ibn Mas'ud kamar yadda ya kawo Musnad na Imam Ahmad. Akwai kuma Zira'a wanda ya samo shi daga Ibn Zubair, yana cikin shi ma Musnad. Akwai kuma abin da ya tabbata a Sahih Muslim da Bukhari, wanda kuma hadisi ne na Wa'il da sauran sahabbai da yawa sanan birjik wanda suka rawaito hadisin cewa annabi yana kama hannu a sallah. Da aka kama hannu a sallah nan sunna ne, wanda malaman duniya sun yi ittifaki cewa kama hannu a sallah sunna ne. Da haka idan ka yi sallah ka saki hannunka, ba za a ci sallar ka ba ta yi ba, sallar ka ta yi amma ka bar sunna. An gane ko? Da haka in mutum ya yi sadalu sallar shi ta yi. In dai ya cika sallah rukunin sallah gaba ɗaya, ba za ka ci sallar shi ba ta yi ba, babu wani dalili.
Amma maganar kama hannu shi sunna ne, ya tabbata tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya ake kama hannun? Nan ne abin da ke ma'ana, nan ne matsalar. Ya ake kama hannu a sallah? Ƴan wa, na farko kama hannu a sallah iri uku ne, kuma duka wannan iri uku ana yi ne a saman ƙirji, wanda zan gwada mana a yanzu insha Allah. Kala na farko akwai abin da ake ce mishi alqabadu. Alqabadu shine ka ɗauki hannunka na dama ka kama hannunka na hagu haka, shine alqabdu. Na ɗauki tafi hannuna na dama na kama hannun hagu haka na riƙe, shi ake cewa alqabadu. Kala na biyu wa shine alwada'u, ɗorawa, shine ka ɗauki tafin hannunka na dama ka ɗora a bayan hannun hagu haka, shine alwada'u. Akwai kala na uku, aljam'u bainal wada' wal qabd, shine haɗawa tsakanin ɗorawa da riƙewa. Shine zaka kama haka, ya ɗinka guda biyu su yi nan gurin, sai ka riƙe haka. Kaga a nan gurin na yi me tsaka, na raba yatsutsina guda biyu, mana tsakanin riƙewa da ɗorawa haka. An gani? To wannan shine aljam'u bainal qabd wal wada. Da haka iri uku ne, akwai alwada'u haka, akwai alqabdu haka, akwai kuma tsakanin qabdu da wada'u shine haka. Sannan kuma ina ake ɗora shi ne? Ƙirji, ɗan uwa. Ƙirji, Annabi ya ɗora saman ƙirji ne ba a ciki ba. Da haka masu yin haka ba daidai ba ne. Da masu yin hakan da za ga wani yana sallah ya kama hannunsa haka, ba daidai ba ne, ko ya haka, duk ba daidai ba ne wallahi jama'a, ba haka ba ne. Dan uwa ka daina, dan uwa mai kallo na mai yin haka ba daidai ba ne, ka daina. Ba haka a sallah, ba haka kuma ba tsora a saman ciki. Babu inda aka annabi tsora saman ciki, saman ƙirji annabi yake dorawa. Za ga wani kuma saboda wucewa ya ga haka, alhamdulillah, wannan duk ba daidai ba ne. Wannan ka huce, ka yi tashaddud. Ba a dorawa saman nan, ba a yi haka. Kaga mutum ya wani haka, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Daidai shine saman ƙirji, kuma saman ƙirjin ma yaya, ko wada'u haka, ko alqabdu haka, ko kuma tsakanin wada'u da alqabdu shine haka. An gane yanwa? Haka ake ɗora kama hannu a sallah, haka kuma ake ɗorawa insha Allah. Da haka nan za mu da maka da kalbi bidiyon namu ya tsawo insha Allah. A bidiyo na gaba insha Allah, episode na uku za mu ci gaba insha Allah. Da haka ɗanwa, wannan bidiyo ka yaɗa shi ɗanwa, ka shiga cikin lada, kar ka bar shi, ka yada cikin group na WhatsApp, ƴan uwa, abokan arziki, kowa ya gane, domin ba mamaki akwai wanda ke kuskure a cikin abin da muka nuna, kaga sai gyara ta dalilin ka samu lada insha Allah. Da haka yawa mu gama a bidiyo na gaba insha Allah. Ga wanda bisa samun bidiyon kanmu da muka yi a baya, su tuntube mu a wannan lamba tamu da mu sa cikin group domin su riƙa samun bidiyo da zaran mun yi insha Allah. Wassalamu.